Imam Janaidu, ranka ya daɗe.
Na'am.
Alal misali, ni yanzu idan ina so in karɓi Tijjaniya, shin kalimar shahada ce zan sake yin ta, ko kuma ko kuna da wata kalimar shahada taku ta daban wadda za a bani ita, ko kuma menene zan yi idan zan shiga Tijjaniya?
To bismillah. Na farko, babu saba ma iyaye.
Masha Allah. Kuma na biyu fa?
Na biyu, tsayar da sallah akan lokaci da yinsa a cikin jami'i.
Barakallahu fik. Na uku fa?
Na uku, kula da ibada da kula da haƙoƙin mutane.
Alhamdulillah. Na huɗu fa?
Na huɗu, ba za ka sha sigari ba.
Saboda mai mutum ba zai sha sigari ba?
Sabila da wanda ka gana shan giya daga taba ya fara.
Haka ne.
To ba za ma ka sha taba ba balle ka kai ga giya.
Na'am. To kuma na biyar fa?
Na biyar, ba za ka na ziyaran wasu waɗanda ba su cikin da'iran Tijjaniya ziyara na neman madadi ba. Amma da ka iya ziyaran kowane shehi, da ka iya ziyaran kowane malami, amma ziyaran neman madadi akwai abin da ake ce masa almadad a cikin rumuz ko a cikin wato maganganun sufaye, wanda abu ne shi ma mai zurfi.
A gaskiya tunda abu ne mai zurfi, ba za mu zarfafa wannan maganar tamu ba, za mu taƙaice ta saboda lokaci. A duka sharaɗin nan guda biyar da ka zano mini wanda mutum zai shiga Tijjaniya, ban ji kamun maganan wuridi ba, saboda na ji an ce idan mutum zai shiga Tijjaniya akwai wani wuridi da kuke bashi. Shin menene wannan wuridin?
Wannan wuridin shine istighfari 100 da safe, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100.
Na'am. Da safe zan yi ko da marece?
Da safe za ka yi niyya ka ce na yi niyyan karanta wato lazimin safiya, koyi da Shehu Tijjani, sannan kuma biyayya ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka ce astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, sai ka yi 100. Kai salatul fatihi ko Ibrahimiyya ko wani salati ma.
Idan ka ce min kowane salati, ka ɗaure ni, Imam Janaidu, saboda salatin yana da yawa ne. Wanne ne ya fi wanda zan yi? Shin salatul fati zan yi ko salatul Ibrahimiyya? Kai za ka zaɓa min tunda kai ne kake koyarwa.
Salatul Ibrahimiyya ko salatul fatihi, salatul fatihi tafi, ka yi da salatul fatihi ya fi. Idan ka yi wannan sai ka yi la ilaha illallah 100. Idan ka yi ya cika, to shi kenan sai ka yi subhana rabbika rabbil, sai ka shafa, ka yi lazimin safe. Da yamma ma ka sake ka karanta istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Bayan magriba ko bayan asuba ko kowane lokaci a yini akwai zaman da ake sunansa wazifa, da a taru a jam'i ake yin sa inda akwai jama'a.
To kuma idan babu jama'a, zan iya yin abuna ni ɗaya?
In babu jama'a kuma ka iya yi kai ɗayanka. Za ka yi shi a jam'i, za a zauna a karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ayi fatiha, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, ka karanta salatul fatihi 50. Bayan salatul fatihi ka karanta la ilaha illallah 100, sai kai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam alhamdulillah, sai ka shiga jawhara. Jawhara kuma sai kai 12. In baka iya baka karanta salatul fatiha 20.
Barakallahu fik. Ina godiya sosai da tawadu'i da haɗin kai da amsa duk tambayar da na kawo ta. Kuma ina da tambaya ta ƙarshe. Ɗariƙar Tijjaniya, wannan sunan Tijjaniyan sunan aƙida ne, an ɗauko shi daga sunan Tijjani. Kenan shi abun da ake nufi, koyi za ka yi da Tijjani a zaman shi ne annabinka, ko yaya ne?
Ɗariƙan Tijjaniya ba wai ana nufin Shehu Tijjani ne zaka ba a matsayin shine annabinka ba.
To ana nufin shi wani sabon manzo ne Allah ya turo shi?
Ba ana nufin Shehu Tijjani sabon manzo ne Allah ya turo shi.
To me ake nufi?
Ana nufin Shehu Tijjani malami ne daga cikin malamai wanda Allah ya yi masa buɗi na sanin Allah. Don haka sai Shehu Tijjani ya buɗe makaranta.
Ok, na fahimce ka. Ina roƙon Allah, Allah ya ɗora mu akan gaskiya da gane gaskiya da bin addinin gaskiya. Kuma kamar yadda Allah ya gama da kai a wannan shiri mai suna Dalla Dalla, Allah ya gama mu a aljanna. Na gode, Imam Janaidu.
Allah Ubangiji ya maka albarka.
Allahumma amin. Masu sauraron mu, ku yi wa Annabi salati.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Zol Voice, Abu Shu'aib, Shu'aib, Shu'aib.